Very Dark Man ya ce yaren Hausa, ya ce su 'yan ta'adda ne, kidnappers ne, masu garkuwa da mutane, kuma ya kira su bandit, kidnappers, 'yan ta'adda ne, masu garkuwa da mutane. Ya ce kuma su suke mai da Najeriya baya. Ya ce haka tsarin yake, it is structure. Very Dark Man ya faɗi wannan maganan a yau. Yau zan gaya muku dalili guda shida da ya sa Very Dark Man ya faɗi wannan maganan cewa yaren Hausa mutanen arewacin Najeriya 'yan ta'adda ne. Dalili na farko shine Very Dark Man is an agent, paid agent, wanda ake biyansa ba don komai ba saboda ya kautar da hankalin mutane. Duk lokacin da hankalin mutane ya koma suke adawa, antagonist of government, suke adawa da gwamnati, suke criticizing din insecurity, maganan ƙasa, idan an koma ana criticize government, aka yi focusing akan government, to Very Dark Man shi paid agent ne wanda ake amfani da shi ba don komai ba saboda a kautar da hankalin mutane. Ko ka yi ko ka so, zan iya maka rantsuwa, muna social media din nan, mun san yadda social media yake operating. Very Dark Man is a paid agent wanda ake amfani da shi ya diversifying din attention din mutane, musamman idan mutane sun yi focusing akan policies, project da kuma insecurity na ƙasa, to shi kuma zai zo ya kawo wani magana saboda ya kautar da hankalin mutane. Wannan maganar da ya faɗi is not necessary, bai da wani muhimmanci, cin mutunci ne kuma kautar da hankalin mutane. Wannan na farko kenan. Na biyu shine Very Dark Man ana amfani da shi saboda ya kawo polarizing sectionalism, ya raba kan mutane, ya raba, ya kawo ɓangaranci. Ana amfani da Very Dark Man. In ba haka ba, ban ga amfanin dalilin kawo wannan magana ba, ka ce yaren Hausa 'yan ta'adda ne kuma kidnappers ne, kuma haka structure, haka suke, haka tsarin su yake. Ya kira su beggars, kidnappers, ya kira su kuma 'yan ta'adda. Ban ga dalilin kawo wannan abun ba. Ba ce komai ba, face komai ba zai kawo mene? Zai kawo rabuwan kan mutane. Bayan da za ka yi ka ce wannan maganan ba zai kawo ƙiyayya ba, ba zai kawo rabuwan kai ba. Dole zai kawo rabuwa tsakanin mutanen arewa da kudu, zai kawo a rinƙa koma social media ana zagin juna. To abin da yake so kenan, yana so ya raba kan mutane. Ana amfani da Very Dark Man a raba kan ƙasa. Da Very Dark Man da kuke ganin shi nan, da shi za a yi amfani da shi wurin raba ƙasa. Is a paid agent da ake amfani da shi. In ba haka ba, me ya kawo dalilin kawo wannan magana? Ba dan kuma ba, shine yana so ya raba kan mutane. Kan 'yan Najeriya ya fara haɗuwa, musamman ana facing wannan gwamnati, ana so a cire gwamnatin nan, to shi kuma yana so ya raba kan mutane. Wannan na farko kenan. Dalili uku da ya sa aka ga cewa Very Dark Man ya yi magana ba tare da tsoro ba: he believe cewa mutanen arewacin Najeriya ba su da haɗin kai kamar da. Inda suna da haɗin kai, da wannan magana da Very Dark Man ya faɗi za su yi facing ɗin shi, za mu yi facing ɗin shi gaba ɗaya mu wanda muke social media a arewacin Najeriya, sai mun yi facing ɗin shi, mun zazzage shi, ya yi apologize, ko kuma mu kai ƙaran shi kotu, ya zo ya kawo dalilinsa na cewa yaren Hausa su ne 'yan ta'adda, su ne kidnappers, kuma su suke kawo rashin ci gaba a Najeriya. Sai ya yi bayani. Na rantse da Allah, Very Dark Man ba zai zagi yaren Ibo haka ba. Ibo ya zagi dan uwansu kwanaki ma, ba su ya zage ba yaren, amma da suka yi ca a kan shi, haƙuri ya bada. Amma da yake mu yan arewa ban mu da haɗin kai, ya zage mu, wallahi sai dai ka gani an maida abun wasa. Gobe bayan sati ɗaya an manta. The moment mutum ya rena ka, to ya ƙara rena ka kenan. Dalili na hudu da ya sa Very Dark Man shine ba mu amfani da social media wurin isar da sako da yaren Turanci. He believe cewa ko da ya zage mu, za mu yi ta bayani ne da Hausa. Dole ne ya kamata a ce in za mu mai da saƙon mu ya koma da Turanci saboda saƙon ya je yadda muke so. Dole za mu koma yaren Turanci yanzu. Mutanen mu su gane cewa all the social media, arewa social media influencers, dole za su koma yin Turanci saboda saƙonmu ya isa. Dole za mu koma Turanci saboda ta Turanci ne za mu isar da saƙonmu. Idan mun yi da Hausa, ko da yana jin Hausa, ba kowa mutanen kudu suke jin Hausa ba, su saƙonmu ba zai isa ba. Amma bayanin nan za mu yi shi gaba da Turanci. Ko da Turancinka ba kyau, ka yi shi ko ta halin yaya, sai ka isar da saƙo. Saƙo dai kawai ya isa. Wannan na hudu kenan. Na biyar shine ba a rena mutane sai mutane sun rena kansu. Mutanenmu da suke bara, A Lagos, a kudancin Najeriya, Abuja, duk ina za a gansu akan hanya. Wallahi ba a raina al'umman mutane sai al'umman mutane sun raina kansu. Duk duniya ba abin da yake raina al'umma gaba ɗayanta kamar roƙo, begging. Ka ga wannan mutanenmu da suke begging ɗin nan a Lagos, a hanya, a ko'ina suna begging, to yana zub da yaren gaba ɗaya, yana zub da mutuncin mutanen yaren gaba ɗaya. Ya kamata mu nuna wa mutanenmu cewa fa lalle kamar yadda addini ya haramta bara, cewa mai roƙo ma zai tashi a ranar gobe fuskar shi babu nama. Ya kamata mu gaya musu illar roƙo, a daina ba mutanen nan maroƙa, a daina ba su, because duk mutumin da ya mai da roƙo sana'a ba zai daina ba, amma in an daina ba shi dole ya daina. So roƙo yana ɗaya daga cikin abin da ya zub da mutuncin mutanen arewacin Najeriya. Shi yasa mutanen kudu suke da baki a kanmu, suka rena mu, suna irin mu aboki, malam, Musa Gedman, Adamu, duk wannan suna mara daɗi da suke kiran mu as a result of mun rena kanmu ne. Mun rena, in ka rena kanka a gaban mutum, to ya rena ka gaba ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Very Dark Man ya kaskantar da mu, ya zage mu, ya ci mutunci. Sai kun je kun fejin shi, kun kalli bidiyon da yi, wallahi za ka gane rainin da aka yi. Tun da aka kafa Najeriya ba taɓa rainin wayo kamar abin da Very Dark Man ya mana yau ba. Very Dark Man, abin da ya mana yau ba a taɓa yi a Najeriya ba. Ka kira yare ka ce 'yan ta'adda ne, kuma su kidnappers ma, kuma haka tsarin su yake, su ne ba wani ba, su ne, kuma su suke mai da Najeriya baya. Wallahi in ba ɗauki mataki a kansa ba, in ba mutanen arewa sun ɗauki mataki a kansa ba, wallahi wannan abin zai ci gaba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.